Ko kun san cewa shahararren mawaƙi Auta MG Boy ya saki shahararren albam ɗin nan da kuka daɗe kuna jira, wanda ya laƙabi da suna Bayana? Bayana albam ne na musamman, kamar yadda kuka gani a rubuce, shahararren mawaƙi ya saki albam ɗinsa na shekara ta 2026. Saboda haka masu sauraro, kada ku yi ƙasa a gwiwa na wannan samun wannan albam na musamman wanda shahararren mawaƙi Auta MG Boy ya saki a wannan shekara ta 2026. Wannan albam da ya sa wa suna Bayana, albam ne na musamman a cikin waƙoƙin da aka saki a cikin wannan albam ɗin. Tabbas mai sauraro, idan ka saurari wannan albam zaka ji sun sha bamban da sauran waƙoƙin da wasu mawaƙa gama gari suke yi a dukkanin lokacin da suka tashi. Wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka cancanci yabo da godiya da jinjinawa a kowane irin lokaci, domin irin fitattun waƙoƙin da suke saki na musamman ne. Idan aka ce maka a ƙwallon ƙafa aka ce maka legend, Auta MG Boy shi ma ya kasance legend a fannin waƙa. Saboda haka duk abin da yi senior ne. Saboda kama sauraro, da wannan muke ce muku ku yi hanzari domin samun wannan waƙoƙi na rahusa wanda shahararren mawaƙi Auta MG Boy ya saki na wannan shekara ta 2026. A ciki akwai Bayana, sannan akwai A Mini Aure, An Mini Aure. Wayannan waƙoƙin da kuke ji kuke gani suna da matuƙar tasiri a cikin wannan albam, domin sun sha bamban da sauran waƙoƙin cikin wannan albam. Wani abin sai ka saurari waƙoƙin domin tabbatar da abin da muke gaya muku a cikin wannan albam na wannan shahararren mawaƙi, wato Auta MG Boy. Auta MG Boy sarki ne na fannin waƙa, kamar yadda wasu suke ƙoƙarin laƙaba masa haka ne. To amma wasu sun ce ba shi ba ne sarkin waƙa a wannan lokaci. To lokaci shi zai nuna. Amma ku tsaya mu gani, shin wa za a bawa award a wannan shekara ta 2026? Shin shi za a bawa ko kuma wani mawaƙin na daban za a bawa? Wannan lokaci ne zai mana alƙalanci. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin duniya baki ɗaya. Kada ku manta.